Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da kasancewa da mu a wannan rana kuma daidai wannan lokaci da aka saba kawo muku shirin fiƙihun musulunci, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin ta New Africa, wanda ni Aliyu Abdullahi ke gabatarwa. A yau ma kaman kullum mun zo muku da sabon shiri mai taken falalan azumin nafila, wanda a tare da ni akwai babban baƙonmu kuma babban malaminmu, wato Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka, wasu su ce Malam Saminaka Sudan. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Malam, kamar yadda ka ji taken shirin namu, falalan azumin nafila, za mu so Malam kaɗan yi mana shimfiɗa akan falalan azumin nafila.
Alhamdulillah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذ الله جميع المسلمين والمسلمات عن النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa
Alhamdulillah, ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa a cikin wannan babban gida mai albarka, wato New Africa TV daga nan Sudan, wato gidan TV mai albarka, wato wanda ya ɗauki nauyin watsa shirye-shiryen addinin musulunci a kowace rana daidai da irin wannan lokaci, wanda muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka assasa wannan aiki Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kuma mu ƙananan ɗalibai da aka gayyato domin tattaunawa game da abin da ya shafi addinin musulunci, Allah ya taimake mu ya samu dace da fasarar magabata salaful umma, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan.
Amin. Amin.
Idan an ce siyamun nafila, wato saumun nafli kenan, azumin nafila, wato azumin da yake na ƙari. Menene ƙari? Wata ibada da shari'a ta nemi bawa ya aikata, idan ya yi ta tanadar mashi lada, idan bai yi ba ba za ta bashi zunubi ba. Kullum an ce nafila to ziyada ake nufi.
Na'am.
To amma ba ziyada irin ta biɗa ba ta ƙari cikin addini, a'a, ziyada akan farilla wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi bayanin zaman ta shari'a. Daga cikin irin wayannan muna da sallolin nafila na tatawwu'i.
Na'am.
Daga cikin irin wannan muna da hajji bayan na farilla, muna da umra bayan wajiba ta farko, muna da wasu ayyuka da dama. Daga cikinsu akwai ɗungurungum, shine azumi wanda ba mu jima da karewa na Ramadana ba.
Na'am.
To mai yawa mutum ya ce ai yanzu kuma ba zan sake azumi ba sai baɗi in Allah subhanahu wata'ala ya kai mana da lafiya, kuma lafiya lau yake, shi ba matafi ba, shi ba mai wata lalura ba. A to akwai wata romuwa kuma da Allah subhanahu wata'ala ya sanya, ita ce azumi na tatawwu'i. Shin menene tatawwu'i ko menene azumin nafila? Azumin nafila wani azumi ne da ake yi kamar yadda ake azumin farilla, wato a fara shi farkon dare, a ƙarshen dare, a kuma ƙare shi farkon dare.
Na'am.
Ana ɗauka azumi na nafila kamar yadda ake ɗauka azumi na farilla. Ana yin azumi na farilla da niyya lokacin da wata ya tabbata a Ramadan da kenan.
Na wajibi kenan.
Yawwa, na wajibi. Ana yin azumi na nafila lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mutum iko, muddin bai kasance cikin wasu kwanaki da aka haramta yin azumi ba da za mu yi bayani a kansa insha Allah.
Na'am.
Azumin nan kuma shi kanshi shari'a tana son idan mutum zai yi shi don neman yarda Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma ya kwaikwayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi azumin tatawwu'i na nafila? Eh, ya yi. Azumin nafila ya zo da falaloli da dama. Misali, hadisai sun zo da dama.
Daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na ba da romuwar wasu azumomi da ake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai azumin da zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ina kyautata zato idan mutum ya wannan azumi zai karkare mai zunubi na shekarar da take kafin wato wannan lokacin da kuma shekarar da ke bayan wannan. Kaga in ku kai ibada wadda za Allah subhanahu wata'ala zai kankare maka laifi na shekara, kuma da laifi na shekara za ta zo ai aka romuwa kenan.
Gaskiya kam.
To balle kuma ba shi kenan ba, azumomin suna nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya shar'anta, ya koya masa habbai kuma sun yi. Wannan a taƙaice shine nafila, bi ma'ana in mutum yayi Allah zai bashi lada.
Masha Allah. Masha Allah.
Idan kuma bai yi ba fa ba za a rubuta mai zunubi ba. Amma kullum aka ce za ka samu alkhairi, in ka yi za ka samu alkhairi, in baka yi ba a yi maka komi.
Na'am.
Da ka yi ka samu alkhairin, da ka ƙi ka yi firi ba komi, wanda ya fi shine ka yi azumi, sai ka yi aikin.
Gwamma kai. Na'am.
To azumi ne na tatawwu'i wanda insha Allah muna fatar Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu da yin bayani, kuma ya ba yan uwa al'ummar musulmi yin aikin don neman yarda Allah subhanahu wata'ala.
Amin.
Dan kamar da wani mawaƙin Hausa yake cewa ba hamada aka so ba hamdala.
Na'am.
Wato ita hamada ai kaga bala'i ce, amma hamdala fa alkhairi ne.
Haka ne.
To ita kuma hamdala kullum ana cewa Allah alhamdulillah, an gode ma Allah ne idan bawa ya zama bawan Allah, wato ya zama mai yarda da Allah, mai yarda da hukuncin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don gyaran ƙasa, don gyaran mutanen ƙasa, don gyaran zuciyoyin mutanen ƙasa, don gyaran alamomin mutanen ƙasa da mu'amalolinsu da duk tasarrufatu ɗinsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na daga cikin irin abubuwan da ake gyaran akhlaq da su, gyaran ƙasa, akwai azumi na tatawu'i wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, sahabbai kuma sun koya wajen shi.
Masha Allah.
Wannan shine a taƙaice.
To malam, kamar yadda yanzu nan ba mu jima ba da barin watan Ramadan. To akwai wani azumi na nafila bayan wannan azumi na wajibi, ba wanda ke biyo bayan wannan azumin na wajibi, wato kamar mun fita cikin wannan watan, a cikin wannan watan da muke ciki yanzu nan na Shawwal, akwai wani azumin da ake yi na nafila a bayan Ramadan?
Babu shakka hadisai sun zo da bayanin wasu azumoma waɗanda ake yi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da romuwa a kansu.
Na'am.
Daga cikinsu na farko akwai wato azumi na kwana 6. Hadithi ne wanda al-Imam Muslim ya hitar da shi a cikin sahihin shi daga Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man sama ramadana, duk mutumin da ya azumci ramadana, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya bibiyo shi da kwanaki guda 6 na Shawwal, wannan kana ka siyami dahar, ya kasance kamar azumin zamani.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Menene azumin zamani? Azumin zamani shine kamar yadda Thauban shi ma ya ruwaito hadisi na cewa wato duk ɗaya tana daidai da goma, goma kuma mun riga mun sani. Wato idan mutum Allah subhanahu wataala ya kaddarci mutum ya yi azumi na kwana 3 a cikin wata, to ita kuma kwana ɗaya akan nawa take? Ba 10 ba?
Kwana ɗaya kan 10,
Kwana 20 akan kwana 2 akan 20, kwana 3 akan 30.
20, 30.
To ai wannan shine. To sai ya zan kai na me na kwana 6, ya kake zato? Tunda 3 suna daidai da azumin wata, ko? Tunda duk kwara 3 suna daidai da shida kuma suna daidai da wata 2.
Shida kuma suna daidai da wata biyu. Daidai da wata biyu.
Kaga alkhairin da kenan gaba ɗaya, kuma sai Allah ya riɓanya ladarsu kuma ya ce kama wato kama azumin zamani. Azumin zamani fa in ya zan kowane wata kana yin kwana 3, to shikenan rayuwarka kullum kayi azumi kenan.
Na'am.
In dai kowane wata kana yin kwana 3, tunda kowane kwanta yana da kwana 30, sai Allah subhanahu wataala baka iko kana yin azumi ɗaya ɗaya har sau 3 cikin wata, kaga za su yi daidai da kwana 30 na wata kenan wajen lada.
Na'am. Na'am.
To in ko Allah subhanahu wataala ya kaddarci wata 12, kowane wata ka yi mishi uku uku, kwana nawa kenan? 360 idan wata mai kwana 30 30 ne, ko 348 idan wata mai kwana 29 tara ne ga shekarar.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Kaga sai ka samu lada ta irin wannan, sannan da ruhin asiri da zaka samu da tausayi da zaka koya cikin zuciya na ka riga ka san halin mutane, don zaka zo a zahar ta yi kana buƙata abinci babu, sai ka tuna kai ashe su wanda suna ƙoƙari suna wahala, ashe ba su da abinci, haka mara abinci ke fama da shi, kana ta fata ka kai la'asar.
Gaskiya ne.
To gobe insha Allah zaka ji tausayi ya shigo ka, sai azumin sai ya haska kama ci gaba da taimaka ma wasu, kuma wata romuwa ta ƙara shigowa. Don haka ala kulli halin ina cewa mu al'ummar musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo mana abubuwa na alkhairi wanda ko da Ramadana ya wuce, to kada mutum ya ɗauka wa ya alkhairi ya ƙare, a'a shine ana yi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Lallai mutum ya yi ƙoƙari ya rabauci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi umumi, ya ce man sama Ramadan, duk mutumin da ya azumci Ramadan, thumma atba'ahu sittan min shawwalin, sannan ya bibiyo mashi da azumomi guda shidda a cikin watan shawwalin kahin ya wuce, to kana ka siyami dahar, ya zan kama azumin zamani, ya zan kama ya azumin zamani baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wannan hadisi duk da yake akwai wasu daga cikin malamai da ke kyamar a yi, kamar wa akwai al'imam Malik
Suke kyaman ayi azumin?
azumin ba, ba kuma kin hadisin ba ne, ba kuma kin bin annabi ba ne yasa al'imam Malik ya faɗi haka da wasu daga cikin malamai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi dai Imam Malik ya yi ƙiyasi ne da hadithi da aka ruwaito daga farko, hadisi na cikin Bukhari na cewa man sama al-yawm alladhi yushakku fi, duk mutumin da ya azumce nan da ake shakka a cikin sa, faqad asa Abul Qasim, to ya saba baban Qasim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To in ko ya zan ana yin haka saboda mi tsoron kada a riskar da abin da ba Ramadan ba cikin Ramadan, sai al-Imam Malik ya ga ai kenan ma azumi na kwana shida bai kamata a yi ba, li'alla yulhiqahu al-jahilu, don kada jahili ya je ya riskar da wayannan kwanaki guda shida, ya ɗauka cewa suna cikin kwanakin Ramadan, sai abin ya zai ya ce ai wata kwana 36 ne, tunda gashi an ƙara wasu kwanaki guda shida, ya je ya riskar.
Ya ɗauka suna tare da Ramadan. Na'am. Sai ya ɗauka kamar hutu ne aka yi na sallah sannan aka ci gaba da.
Allah ya saka, Allah ya saka da alkhairi. Dama ita shari'a tana da irin wayannan, to da irin wayannan hadisai ne al-Imam Malik ya yi hukunci.
Haka ne.
Ba mun karanta ba ko da cikin Bulugul Maram na cewa idan mutum ya sallaci Juma'a to ba a son yayi nafila, kuma sai gashi kuma ana yin nafila, kuma wata riwaya kuma ta nuna raka'a biyu, wata kuma ta nuna raka'a huɗu. Malamai sun tattauna, sun haɗa hadisan, sun yi bayani cewa kada a yi saboda gudun kada mutane su je su riskan ne da cewa wayannan raka'o'i guda biyu da mutum zai bayan Juma'a suna cikin sallar Juma'a, ya ce ai raka'a huɗu ne.
Na'am. Na'am.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
Wasu kuma wanda suka nuna ana yi, to su kenan ana yi bayan mutum ya yi magana ko ya hita daga masallaci. Kaga dai komai rigima ka, in kaga mutum ya yi nafila raka'a biyu, ya yi raka'a, ya yi juma'a raka'a biyu, ya tashi ya hita waje kuma sannan ko kuma bai hita ba amma ya yi wata magana sannan ya nafila, kai ka san cewa ba ta da alaka da wayancan raka'o'i guda biyu.
Haka ne.
To wasu kuma su ce to wasu wani hadisan kuma su zo su ce kuma sai raka'a huɗu. Kaga in kuma mutum ya raka'a huɗu kuma yana ba su da alaka da wayancan da ya ala kulli halin, to shine al-Imam Malik ya kasa ya wato ya kwatanta ya hitar da cewa lallai shi makruhi ne gare shi ai wayannan azum.
A yi wannan azumi guda shida. To malam, kamar yadda ka yi magana akan azumi guda shida, ko in ce kamar yadda hadisi ya zo yake bayani akan azumi guda shida, kuma sai ya nunar da cewa a cikin Shawwal ake yin wannan azumin. To kamar wanda yake da lalura zai iya yin shi a wani wata, ko misali mutum ya ɗauki azumin bai ƙarasa ba sai rashin lafiya ya same shi, to zai iya bayan ya warke ya samu sauƙi ya yi a wani watan, ko kuma macen da ta ɗauka sai al'adanta ya zo mata kuma bai ɗauke ba har sai da aka fita wannan watan, amma kuma ta fara azumin, to za ta iya ƙarasa azumin ta cika sashi a wani watan?
A kullum tukun a mu al'umma musulmi, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al'umma ne da Allah subhanahu wa ta'ala zaɓa mana addini mai sauƙi, addinin musulunci. Ya zaɓa mana annabi shugaban annabawa, manzo shugaban manzanni, wanda da kanshi Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, tabbas manzo ya zo muku kuma daga cikin ku kanku jinsin ku aka ɗebo muku.
Na'am. Na'am.
Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi ne akan ku.
Na'am.
Ra'ufun rahimun, mai tsananin tausayi ne ƙwarai bil mu'minin. Ku bi shi, kada ku karkace mishi. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah, idan kan san juya baya to kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ka ce ai ni Allah ya ishe ni.
Na'am.
Wato ko da mutane ba su bi shi ba kenan, ai Allah ya ishe shi.
Na'am.
Kai kanka in ka bi Allah subhanahu wataala, ai Allah ya ishe ka.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To haka al'amarin yake. To Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man sama Ramadan, duk wanda ya azumci Ramadan, thumma atba'ahu sittan min shawwalin, sannan biyo shi da kwanaki guda shida na watan Shawwal.
Na'am.
Idan Shawwal ya wuce ne na menene?
In kai kayi na wani watan ba na Shawwal.
Na wani yawwa, to kaga na hita cikin da'ira kenan.
Haka ne.
Wato sai in tsaya bakin magana.
Aiwa.
To ai to ya za a yi kuma ni ina son in same su? To ai ba ka aiki sai da samun dama.
Na'am.
Sannan ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa idza safara al-abdu aw marida, idan bawa yayi tafiya ko kuma rashin lafiya, kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman, za a rubuta mashi abin da ya kasance yana aikatawa tun lokacin yana lafiya lau kafin rashin lafiya ya same shi, ko kuma tun kafin ya yi tahiya.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Ga hadisai nan da dama sun zo, inna bil Madinati rijalan, lalle cikin Madina akwai wasu mutane na nan, ma sirtum masiran illa kanu ma'akum wa fi illa sharikukum fil ajri illa kaza kaza.
Mm. Mm.
Saboda mi? Habasahum al-udhr, habasahum al-marad, ga sunan. To ashe irin waɗannan abubuwa shari'a ta tanade su ga mu al'umman musulmi. Mu sani duk irin wannan romuwa sai Allah ya sa ina da kyakkyawan niyya ta son lallai in samu wannan abin, sai na ɗora kuma ina cikin yi sai lokaci ya wuce, shikenan. Mai yawa ana sa ran Allah subhanahu wata'ala ya cika min abubuwan in Allah ya yarda.
Wato ba zai rama ba, kamar Ramadan ba ne da aka ce wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra.
Fa'idatun, ba kama haka abin yake ba. Mu dai musamman mu Malikiya da Hambaliya da Shafi'iyya, ya zo a cikin Maraqi Su'ud: wan naflu laysa bi shuru'i yajibu fi ghairi ma nazamahu muqarribu.
Na'am. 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 Mm.
Wan naflu laysa bi shuru'i yajibu fi ghairi ma nazamahu muqarrib.
Na'am.
Wannan alfiya ce ta Maraqi Su'ud.
Mm. Na'am.
Yake cewa ta usulul fiqh kenan na Maliki, take cewa wan naflu nafila laysa bi shuru'i yajibu, ba ta wajaba bi shuru'i saboda mutum ya shiga ya soma, fi ghairi ma nazamahu muqarrib, in dai ba cikin manzuma ta al-Imam al-Hattab ba, sahibu kitab al-Muqarrib, wato shine ya rubuta cewa sai an rama.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Amma zaka ga wasu matsaloli kamar cikin Akhdari zaka ga ya ce wa man qata'a nafilata amidan, wanda ya katse nafila da gangan, yu'iduha abadan, zai sake har abada.
Mm. Mm.
To za ga wasu na cewa wannan ba Malikiya ba ce, bi ma'ana ba shine tsagaran abin da Malikiya take akai ba, wani abu ne da ya dan ɗebo aka shigo da shi cikin Malikiya, amma asali Hanafiya adda wannan.
Na'am. Mm. Na'am.
To tun da ko idan mutum ya fara nafila ba wajibi ba ne sai ya cika, yana iya shi yanke, to kaga ba zai biya ba.
Mm. Gaskiya ne.
To bale ba yankewa ba, lokacin abin ya wuce, sai yaya?
Na'am.
Ba biya.
Gaskiya.
Ka ma fara akwai lokaci ka yanke aka ce bai waje ba sai ka sake ba, bale wanda ba yi kai ba.
Mm. Wato dai gaba ɗaya dai ana so a nuna wa mutum akwai bambanci da shi wannan azumin da aka addade mai lokaci da shi kuma azumin Ramadan wanda shi akan iya rama shi ko da bayan an fita Ramadan ɗin.
Allah ya tsaka da alkhairi. Duk ibada wadda shari'a ta ƙayyade mata bagire cewa sai can ake yi, to in ba can kai babu.
Na'am. Mm. Mm.
Misali yanzu irin aikin haji sai in yi shi nan babu.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai a shari'a ta ce ga lokacin da zan yi ibada musamman Ramadan, sai in ce ni yanzu zan yi Ramadan ɗina, don haka in ya zo ba sai na ba a so.
Mm. Mm.
Misali irin sallah azahar, an ce an sa mata lokaci liduluki shamsi, sai na ce a'a ni yanzu zan yi azahar ɗita da la'asar in gyara, ba a so.
Mm.
Idan shari'a ta ce ga zarf na makani ko na zamani ko na bagire, to ka'ida ne a bi shi cikin wannan lokacin.
Na'am.
Amma in ya wuce to ba a yi sai da wani umarni kuma, tunda shari'a ita ta kayyade abin da lokaci.
Mm.
To kenan in lokacin ya wuce fa shi kenan sai a samu wani umarni sai ya zo.
Gaskiya ne.
Duk da yake wannan matsala khilafiyya ce baina ulama usul, ina ganin ba sai mun shiga ba. Almuhimmu dai mu dan yi tahiya mu je inda za mu insha Allah.
To Malam, Allah ya sa mu dace. Malam, kafin mu kai ga tambaya na gaba, za mu je hutun rabin lokaci da fatan masu sauraronmu za su ci gaba da kasancewa da mu domin samun wannan ɗimbin ilimi da malam ya zo da shi. Da wannan nake cewa mu huta lafiya.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. To malam, kamar yadda ka fara bayani akan azumi guda shida da ake yi cikin wannan wata na Shawwal. Ka yi magana akan cewa wannan azumin ba a yin shi sai a cikin wannan watan, ko da in mutum bai samu ya kammala ba, babu dama ya kammala a wani watan, kamar yadda Malikiya suka tafi.
Ba ma Malikiya kawai ba.
Na'am.
Bismillah.
Har da sauran mazahib kenan. To malam, kamar yadda ka fara magana a cikin bayaninka da farko, ka nunar da akwai kwanaki waɗanda ba a yin azumi a cikinsu. To yaya idan mutum ya ɗauki wannan azumin na kwana 6, sannan kuma sai ya riski wannan kwanakin ba tare da ya idar da ya gama wannan azumin ba? To zai ije azumin ne ya bar wannan ranan, ko kuma a'a zai wasala zai ci gaba da azumin shi ya yi hadda wannan rana?
Ai ba wasu kwanaki da za a yi karo da su yanzu in bacin kwanaki guda 2 ko 3 na sallah.
Na'am.
Su wa'annan kwanaki ne da aka sake don su zama fasila, mutum ya yi idi, a yi ciye-ciye, to wannan ba a yin azumin, kaga ba a yin su kenan. Sai an kare su sannan ne abin da ya biyo bayan kwana 3 din sai a dora su, su ne na azumi.
Na'am.
Su ne na wannan azumin na sitta.
Wato baccin kwanakin sallah. Duk sauran kwanakin na azumi ne. Na'am. Ko da kuwa ya ci karo da ranakun da kaman kace ba a azumi a cikinsu.
To akwai waɗanda ke da saɓani.
Na'am.
Wanda ina ganin ba shi a gaban mu ba yanzu, za mu kai nan gaba sai mu tattauna a kansu idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko.
To malam, shi wannan azumin akan yi shi gaba ɗaya ne lokaci guda ɗaya, ko kuma a'a kamar yadda ake yin Ramadan, ko kuma a'a mutum zai iya rarraba azumin, ya yi yau, gobe ya huta, jibi ya ɗauka haka?
Na'am. To azumi na sitta min Shawwalin.
Na'am.
Da duk wani azumi wanda ba na farilla ba. To mutum yana da damar ya kakkatse. Menene na farilla? Azumin Ramadana jerawa ake yi. Azumin qada'i na mi abin da ya shafi wato kafara wanda ake na wata 2 jere, kamar irin nuzuri da sauransu, jerawa ake yi.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Da kuma azumi wanda mutum ya alwashi cewa idan Allah subhanahu wataala ya kaddarci na anshi takarduna na makaranta, to sai na jera azumi na kwana 7 jere, to da kasanya wannan shi ma cikawa ake.
Na'am.
Amma in ba irin su ba, rankon azumi nake yi, ina iya in yi ɗaya yau sai bayan kwana 10 kuma in yi, ko sai bayan wata ɗaya in lamba ɗaya.
Na'am.
Haka kuma yanzu shi ko wannan tunda yana da 'yan kwanaki cikin wata ɗaya, watan Shawwal, shin dole sai na jeranta shi ko ina iya kakkatsewa? Ina iya kakkatsewa in yi ɗaya, bayan kwana 2 in yi, bayan kwana in yi, har dai in lissafa in samu kwanakin nan guda 6.
Wato zai iya kakkatse shi, yayi ɗaya yau yayi haka.
Zai iya kakkatse shi, zai iya jerantawa. To amma da ya jerantawa ya fi, shi ya fi insha Allah.
Na'am. Shi ya fi, shi ma zai huta da kanshi.
Kwarai ƙwarai ƙwarai kuwa.
Na'am, masha Allah.
Insha Allah. Sai matsala ta kamar a ce Allah subhanahu wata'ala ya kaddarce mace na jinin haida, ko da za ta yi sai jinin haida ya zo sai ta katse ita ma. Da ya ɗauke shi kenan sai ta dawo sai ta ci gaba da yi.
Sai ta ci gaba. Matukan dai ba a bar wannan watan ba.
Allah ya saka da alkhairi. Ko kuma kila ta yi haida cikin Ramadan, To ta yi haida cikin Ramadan, ta sha azumi kenan na Ramadan.
Na'am. Mm.
Kaga akwai ranko, fa'iddatu min ayyamin ukhar suna nan kanta.
Mm.
To tunda akwai kwanaki da za su kasance kanta na biyan sauran wancan na Ramadan.
Mm.
Kuma azumin an ce man sama Ramadana ne, wanda ya azumci Ramadana.
Mm.
To ita kaga yanzu ana bin ta kila kwana 7 ko kwana 6 ko kwana 10 ba ta yi ba.
Mm. Eh, sabida al'adanta da ya zo mata a cikin wata.
To yanzu an zo an yi sallah saboda al'adarta. To yanzu an ƙare.
Mm.
Shin dole sai ta kammala cikon wancan ne za ta ranka wannan azumin ko kuma yaya?
Sai ta kammala wancan kafin ta zo ta yi na nafilan?
Wancan sannan ta yi wannan na sittan min shawwalin ko yaya za a yi?
Mm.
Ba wani dalili da ya nuna dole haka.
Na'am.
Saboda mai shi Ramadana idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarta ya kuce, ga yadda nasoshi suka zo na Alkur'ani da hadithi, bakin ranar da aka ƙara sallah Idil Fitr har zuwa baɗi kafin da kwana ɗaya kafin a yi azumin Ramadana, su a kwanakin rankon abin da ya kuce wa mutum.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Don Ubangiji ta'ala cewa fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, sai ya ƙididdiga ya lissafa na wasu kwanaki waɗanda suke ukhar wajen azumi, wajen Ramadan, sai ya biya.
Mm. Na'am. Wato zai iya ɗauka tun daga Shawwal har zuwa Sha'aban.
Don lokaci ne na ranko wannan.
Na'am.
Sai dai kurum abin da za a ce baya ciki lokutan da shari'a ta zo ta ce ba a so lokaci kaza, bai dace a yi kaza ba, bai dace lokaci kaza ba.
Mm.
Sai irin su, in ba irin su aka samu ba, duka gaba ɗaya lokaci ne na ranko.
Na'am.
Ina fata muna fahimta sosai.
Na'am.
An fahimce ni?
Na'am.
To shi kenan nashi yana da zarfi nashi.
Haka ne.
Kuma wannan ba zai hana kenan in ina watan Ramadana ya wuce ba,
Mm.
a watan Shawwal ya wuce ba, to ba zai hana in zo in yi wa'annan kwanaki 6 ba in fara da su, sai ya zan na same su, sannan kuma sai in ɗora wa'ancan ranko da aka bi na Ramadan.
Haka ne.
Amma da ga sarari jinin ya ɗauke mini cikin lokaci, to inda yana yiwa sai in ida Ramadana ɗina kwana 6 shikenan.
Mm. Mm.
Ko yanzu akwai kwana nawa? Kwana kusan 20. Kafin 20 ɗin nan su ƙare kuma sai in yi ƙoƙari in yi guda 6 ɗin kuma.
Sai ya ƙoƙari sai ya yi waɗannan azumi guda shida ɗin.
Kaga wannan shi ma alkhairi ne insha Allah.
Haka ne. To malam, mun yi ta bayani, kan ce ka yi ta bayani akan azumi da ake yi kwana 6 na Shawwal.
Na watan.
To bayan an fita shi kuma cikin wannan watan, akwai sauran azumi na nafila da ake yi?
Kwarai akwai hadithi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. Wannan riwaya ita ma riwaya ce ingantatta wadda ta zo cikin wato Sahih Muslim, na ganin ma har cikin Bukhari riwaya tana nan.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce afdalu siyami ba'da Ramadan, mafificin azumi bayan Ramadan
Mm. Mm.
shine me? Watan al-Muharram. Watan mai al-Muharram, watan farkon shekara kenan.
Na'am.
Watan al-Muharram manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yawaita azumi a ciki.
Mm.
Watan al-Muharram manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yawaita azumi a ciki.
Yana yawaita azumi. Wato shi babu adadi, yana yawaita yin azumi a ciki kenan.
Yana yawaita azumi a ciki.
Na'am. Na'am. Mm.
Ina fata muna tare. Wata riwaya ta ce yana azumta shi, aka kuma ce saura kaɗan menene menene, amma dai ala kulli halin cikin watan al-Muharram zancen da ya tabbata ƙarara sunnance hadithance wanda babu rikici a kai shine kurun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yawaita azumin al-Muharram.
Mm. Mm. Shi ne yana yawaita yin azumi a ciki. Na'am.
Kuma ranar da aka kai 10 ga al-Muharram manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi azumi, ba shine Ashura ba, sai yayi da yayi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai aka ce mai to ai wannan wata ai Yahudu ai suna girmama wannan lokaci, wannan wunin.
Mm. Mm. Mm.
Yahudu su ma ai kaji kaji abin da suke yi.
Mm.
Kuma kai yana daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mafi yawa za ga yana saba ma Yahudu cikin wurare da dama.
Mm.
Ina fata muna tare sosai. Me yasa nace wurare da dama?
Na'am.
Akwai inda suke musharaka. Ba Yahudan da ya imani da Allah yana sharika da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Haka ne, haka ne.
Ba Yahudan da ke sallah Annabi ne musharaka da shi. Wannan ma ba Yahude ba ne ai. Ai shi musulmi ne.
Haka ne.
To yana yiwa wani fahimta shi ta ce to ai akwai Yahudawan da ke sallah kaza kaza, ya Annabi zai saba musu? A to ai ba Annabi ba aiki ne na Annabi suka zo sun kai musharaka da shi.
Mm.
Amma dai irin nasu kwamacala da suke yi, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana saba musu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To tunda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi na Ashura, an ce kuma Yahudawa suna yi, sai yaya? Shine sai manzon Allah sallallahu yawwa sai ya ce to La'in baqitu, ya ce idan na rayu ila kabilin ga shekarar da za ta zo, la'asumanna tasi'a, to zan yi azumi na ranar 9 da na 10 din, sai ya zama mun saba musu, suna yin 10 mu kuma sai mu.
Sun nemi wato da ya saba musu kenan, ma'ana a canja wannan ashuran. Eh. Na'am. Eh, sai ya zamanto shi yayi na kwana biyu, yayi na 9 da 10 kenan.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Akwai kuma riwaya wadda ta sake zuwa har ma yinin 11 ana yi, don riwaya ta nuna kuma a yi azumi na kafin Ashura da bayan Ashura, wato haini na 11. Wannan hadithi malamai sun ce yana da rauni ƙwarar gaske, amma dai ranar watan Almuharram manzon Allah na yawaita azumi a ciki, sannan yana azumta 10 ɗin shi Ashura, sannan yana azumta kuma wuni na nawa?
Na'am. Na'am.
Na 9, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tunda ya ce zai yi to sai yawwa.
Kamar yadda hadisin ya nuna kenan cewa in shekara ya zagayo zai azumci 9 ga wata.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
To amma bai samu rayuwa ya kawo ba, sai ya cika, wato ya bai samu, amma kuma ya ba da umarni, kuma umarnin shi ya yi aikin shi ƙarfi mafi yawa, kamar da yadda abu yake ya tabbata.
Na'am. Na'am. Wato shi bai samu ya azumci wannan ranan ba kenan. Na'am. To su ma waɗannan azumin suna da falala kenan.
Wai watan Almuharram, wai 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 ƙwarai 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 ƙwarai, shi har ma dabulin yake yi ƙwarai haka manzo ƙwarai, akwai garaɓasa mai yawa a ciki insha Allah.
Wannan na Tasu'a da Ashura ɗin nan. To, wato akan kwashi garaɓasa sosai a ciki. Masha Allah.
Da fatar Allah subhanahu wata'ala ya ba 'yan uwa musulmi dama, ya ba su iko su rinjayi shaidan, kuma su zan suna cikin ƙoshin lafiya su yi wannan azumi domin neman wannan garaɓasa kamar da muka fata insha Allah.
Masha Allah. Na'am. Na'am. To malam, da wannan kai bayani akan cewa yana yawaita azumtan Muharram, wato watan farko cikin shekara. To malam, akwai azumi da ake yi a ƙasan Hausa ake kira da azumin tsofaffi. Ko wannan azumin na da asali a addinin Musulunci?
Azumin Rajab kenan?
Eh, akan dai ce mai azumin tsofaffi.
Eh, shine ai azumin Rajab ko?
Na'am.
Kuma akwai hadisai da suke ta kawowa da dama game da cewa ana yi, amma hadisan kaka babu hadisi guda da ya inganta inda game da azumin Rajab ne wanda za a ce a abin da malamai suka ce ba ƙwarai ƙwarai cewa ba su inganta ba.
Na'am. Wato duk hadisan ba su inganta ba. Wato ba su inganta manzon Allah ya faɗi ko ya ba da umarni a yi wannan.
Har cikin Mukhtasar Lawali da al'imamu Khalil ya zo, Khalil bin Ishaq al-Maliki, da ya zo yana magana cikin Ramadan ya ce wa Rajab, wato abu na ce Ramadan, yana magana game da azumin nafila da ake da kaza da kaza da kaza da kaza, ya ce wa Rajab, ya ce da Rajab shi ma ana son a yi.
Na'am. Sai ya ce wa Rajab, wato da Rajab kenan. Na'am.
Ƙasa idan ka samu sharhin Jawahirul Ikilil na Sheikh Abdulsami Abi Al-Azhari, ya yi sharhi akan Muktasar, kuma sharhin nashi karɓaɓɓe ne ga duniya, duniya ta karɓi sharhin sosai, bi ma'ana al'umman musulmi Malikawa na ƙwarai sun karɓi abin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce ƙauluhu wa Rajab, cewar da yawa Rajab fihi nazar.
Na'am.
Ai akwai nazar da za ka karanta Izziya,
Ya ce fihi nazar, to me yake nufi da fihi nazar?
wato bai inganta ba,
Na'am, wato wa Rajab ɗin shi wannan maganan bai inganta ba kenan.
bai inganta ba ƙwarai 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 kuwa.
Na'am.
Saboda ya tabbata Umar, wannan in ka dubi kitabu Siyami Irwaul Galil zaka ga cikin kana magana game da azumi na Rajab, zaka ga hadisi na cewa kana Umar bin al-Khattab yadribu ala aidi al-mutarajjibina.
Na'am.
Umar dan Khattab ya kasance yana sa bulala yana bugun hannuwan masu ciwon Rajab, masu na ce ciwon Rajab, azumin Rajab.
Wato tun lokacin sahabbai an samu waɗanda suke yi kenan.
Tun lokacin sahabbai an samu masu rutsawa. Ai saboda wannan aya inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, kuma gashi hadisi ya zo na cewa wannan watanni guda 12 ai akwai, kamar da Qur'ani ya faɗi, minha arba'atun hurum, ka akwai watanni guda huɗu masu alfarma.
Arba'atu na'am.
Hadisi ya zo ya fayyace shine kaza da kaza kaza, ya jeranta watanni guda uku jere, sannan ya ce wa Rajab. To sai suka ga ai tunda an ce watanni ne masu alfarma, to ya kamata a ce ya kamata ya kamata a yi ibada.
Masu alfarma. To sai a yawaita ibada, sai a yi ibada sosai a ciki.
To
Sai suka ga cikin wannan ibadan ma har a yi azumi.
Allah ya saka da alkhairi. Don haka ita shari'a inda zaka gane bai da asali ma, ita shari'a kullum ta taimaka kama tsoho wanda baya iya azumin, an ɗauke azumi ya ciyar idan yana da.
Na'am. Sabida maybe yana da rauni ba zai iya yin azumi ba kenan.
To shi kuma shaidan yana da buƙata ko da za a kai na Ramadana din wa azumin farilla ya kashe tsofaffin, ya buge su da azumin Rajab,
Eh, eh, wato ya ƙara raunana su.
ya raunana su, sai aka lizimta ma tsofaffi yin wannan azumi ta hanyar wato wahal da su.
Aiwa. Aiwa.
Ga wancan na farilla fa, ita shari'a tana ƙoƙarin ta sauƙaƙa ma tsoho, sai kuma shaidan ya dubara sai ba su shawarwari masu bincike na ijtihadi na kuskure, Sai suka ga a to ai an ce watan Rajab mai alfarma ne.
Na'am.
Kaga kenan ya ko kamata lallai a yi azumi a ciki. Don haka aka samu hadisai kirkire-kirkire ga sunan daban-daban na cewa za a yi azumin Rajab.
Na'am. Na'am.
Wannan kuskure ne. Bai yiwa ina da tsoho wanda ina fatar Allah ya bashi lafiya da kwari, kila ya samu ya azumin Ramadana lafiya lau, sai in yi ƙoƙari in kashe shi tun cikin Rajab, cikin bid'a.
Mm.
Azumin Rajab ga ingantaccen dai zance bai inganta ba kamar da malamai suka ambata.
Wato shi wannan hadisan dai gaba ɗaya duk ba su inganta ba.
Umar dan Khattabi da za
Sun ma saba ma tsari na addinin musulunci wanda Allah ya ce yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Tashkurun.
To ala kulli halin in ya zan Allah subhanahu wata'ala ma ja'ala alaikum fi dini min harajin, Ubangiji bai sa muku kunci a cikin addini ba.
Na'am. Mm.
Shine ya ce wa alal ladina yutiqunahu, wa'anda ke yin azumin da wahala, fidyatun ta'amu miskin ko fidyatu ta'amu miskin, za su ba da fidya ta abinci.
Mm. Mm. Na'am.
Tsoho na ciki, tsoho na ciki sosai.
Na'am. Har da tsoho cikin waɗannan mutanen.
To tunda har Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci waɗanda ke da rauni saboda tsufa ko rashin lafiya ko rashin wani abu dai, an ce suna jin wuya shi ga abin da za su yi, to shine za a samu tsoho sai a je sai a buge shi da azumin Rajab.
Mm. Gaskiya ne.
Sannan a ce watan Sha'abana kuma shine wa azumin watan sallah shi. Sai kaga tsoho yana azumin Rajab, ya samu yan kuɗi sai ya ce a so mai kaza don sallah suna nan ta yasu tasu.
Na'am. Aiwa, zai yi sallah bayan ya gama azumi nasu kenan na tsofaffi.
Don haka watan Sha'abana za mu yi magana akai, shi ma yana cikin watannin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yawaita azumi ciki. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Sha'aban wanda daga shi sai to su lokacin a watan sallar su, wancan watan da ba yin azumi sai shi ya sanya musu azumi.
Na'am. Sha'aban kenan, wato wanda daga shi sai Ramadan. Ah. Wato an yi musu wannan saboda a haramta musu wannan ladan da ke cikin wannan.
Wannan watan kuma da ake ka gani, kaga wannan kuma na Sha'aban, sai kuma sai a zo sai a ce shine watan sallar su, watan sallar tsayi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai su zo sai ba su yi azumin ba, sai ba su yi koyi da annabi nan wurin ba, wanda shi kuma annabi yana yawaita azumi shi ma ciki,
Wanda annabi shi kuma azumi yake a ciki. Su kuma sai aka nuna musu wannan watan shine watan cin abincinsu.
shine watan cin abincinsu kan azumin saboda a wahal da su.
Wancan kuma sai aka kawo musu da saboda a wahalar da su kuma a haramta musu ladan da ke cikin nan.
Ka gani ko idan azumin Ramadan ne sai kai tsoho ya ce to wai azumin ai bai ko kama mu ba, kaza kaza kaza, to wancan wa ya saka,
Gaskiya ne.
wa ya saka? To wannan su ne abubuwa yanzu matsalar da kenan wani ya riga ya saba da azumin, ko baban shi yana yi kuma har ya rasu aikin shi kenan yana yi, saboda akwai littattafai na irin su Durratun Nasihina, irin su Tanbihul Ghafilina, su Bustanil Arifin, za ga wasu littattafai su abin nan da Daqaiqul Akhbar, irin dai hadisan da ake samu ciki, za ga wasu na kwadaitarwa game da irin wannan azumi na Rajab.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Ai saboda Allah ya ce minha arba'atun hurum, kuma Buhari ma ya ce ai suna nan gashi nan har da Rajab ciki, to ya za a cewa ba a yi?
Na'am. Na'am.
Umar in ya kama dukan mutane, wannan sahih fiqh sunna na Abu Malik ma ya kawo.
Mm. Mm.
Sayyidina Umar radiyallahu anhu in ya gama su azumin Rajab duka su yake yi, bulala za a rinka rabka ma sai hannunka ya fada cikin akushi, ka kwaso shinkafa ka sa ga baki tukuna, wato ka karya shi.
Na'am. Na'am. Mm. Saboda dai yana hukunta su saboda a daina shi wancan
To azumin Rajab a daina yi tunda manzon Allah bai, shin da za a koyi?
da manzon Allah, gaskiya ne.
Dama farkon magana muke nan ayi dan Allah kuma ayi kwaikwayiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko ba shi ba ne?
Mm. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mm. Haka ne.
To duk abin da zaka yi kuma in baka kwaikwayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama me kai? A me yasa muke cewa mun tsere wasu al'umma ba don saboda samun annabin ba?
Gaskiya ka yi aikin banza. Haka ne.
Me yasa? Ai kamar mai 20 ne me ya ce? Khalilai uja bil muhassabi wanzila wala tabgiya an khayfihi mutahawwala.
Mm. Na'am.
Khalilai ya ku badaɗai na guda biyu, uja ku karkato, ina za ku tafi?
Mm.
Ai kamar muna son mu samu wani wuri ne nan mu dan huta mu ci abinci. Yace uja ku karkato, wanzila bil muhassab, ku zo nan muhassab ku sauka, nan ne annabi ke sauka in ya zo Mina.
Mm. Mm.
A ai muna son mu samu wani wuri ne. Yace wala tabgiya, kada ku nemi mutahawwala wata majuya an khaifihi, wala tabgiya an khaifihi mutahawwala, kada ku nemi wata majuya an khaifihi ta hanyar barin mi masjidul khaif, masallacin Mina.
Mm.
Ba nan ne inda ya zama aka yi masallacin Mina ba.
Mm.
Ina za ku? Ku zo nan. Wa akrim bihi, kai me yayi girman wannan bagire, me yayi girman shi? Maganan bagire ne da taharrahu, annabi da kanshi ya kirdadi wannan wuri ya zama mashi manzila. Sai nan kai ka je ka kirdadi wani wuri, ina kai? Ku dawo ku bi annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine fa mai 20 ya fara da shi,
Mm. Wato kamar ya ga suna neman su ƙetare iyaka, su kai zuwa ga wurin da annabi bai yi ba.
su ƙetare iyaka su ba annabi sallallahu ya ce a khalilaya kai uja bil muhassabi wanzila wala tabgiya an khayfihi mutahawwala.
Mm. Mm.
Wa akrim bihi magnan taharrahu manzila. Ahaqqu ibadillahi bil majdi wal ula nabiyyun lahu a'lal jinani mubawwa'u. Yayi ta faɗa musu matsayin annabi.
Wato nasiha yake wa 'yan uwan shi kenan.
Nasiha yake musu.
Yanzu wannan shi ma zai iya shiga kamar wanda da su.
To kaga wannan, kaga ana iya cewa to ai sai mutum ya lura, sai ya taso, ina za ku Rajab, ku dawo ga Sha'abana.
Gaskiya ne.
Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke yawaita
Na'am. Wato su bar wancan Rajab su dawo Sha'aban, shi watan da suka mai da shi na sallah kenan, na cin abinci.
azumi a ciki. Allah ya saka da alkhairi. Kaga su baro shi, ina za ku, ai Rajab an ce kaza kaza.
Na'am.
Abinda aka ce, mu ba mu ce watan Rajab bai da alfarma ba, wanda Allah ya ce yana da alfarma, watan Rajab yana da alfarma.
Mm.
Mutanen jahiliya suna girmama shi.
Mm.
To mu kuma ba a son mu yi kama da mutanen jahiliya.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya sauka mai da sura, ita ce Fatiha, Ummul Qur'an. Cikin ta muka roki Allah, ihdinas siratal mustaqim.
Na'am.
Ya Allah, ka ɗora mu akan hanya mai kakkiya.
Na'am.
Siratal ladina an'amta alaihim, hanya waɗanda kai ni'ima a kansu.
Na'am.
Su wane ne annabi Allah ya ni'ima a kansu?
Na'am.
Annabawa da siddiƙai, almajiran su da ke tare da su.
Mm.
To ba su yi ba, wa zaka bi? Ce ai alkhairi ne, ai azumi ne, kaza kaza.
Gaskiya ne.
An ji annabin fa, ya zaka yi da shi?
Gaskiya ne.
Da ka yi wannan da ka bi annabi, wane ne yafi?
Gaskiya ne. Gwamma ka bi annabi.
In ya zan ɗan siyasa wanda baka yi fatin shi ba bai baka kwangila, zai ce baka tare da fatin shi, kuma kai baka ko ran a baka wani abu, baka da damar ka je ka ce za ka yi kwangila.
Mm. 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 Mm.
In ya san siyasance ba shi ya za a yi shi yi cikin addini?
Gaskiya kam.
Dan Allah kaga bai koyuwa sosai.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Don haka kullum kiran mu ga al'umma, iyayenmu, malamai, don Allah a tausaya, a ji tsoron Allah, a yi ma mutane bayani cewa abin da ake buƙata gare mu shine mi?
Mm. A tsaya inda annabi ya tsaya.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Abin da ya yi a tsaya. To.
Bushra lana ma'shar al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami ar-rusuli kunna akrama al-umami.
Mm. Mm. Mm.
Na'am, kana asa.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Masu sauraron mu da kallon mu duka-duka, da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin, sai kuma ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin abubuwan da muke kawo muku daga wannan tasha ta New Africa. Da wannan nake cewa mu huta lafiya.